ونستعينه ونستغفره شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma a yau Asabar 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2020. Wannan shine majalisinmu na huɗu na tafsirin wannan sura, Suratul Anbiya, wanda kuma a jiya mun tsaya akan aya ta 9, thumma sadaqnahumul wa'da fa anjaynahum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, thumma sadaqnahumul wa'da, sannan muka cika musu alkawarin tserar da su, fa anjaynahum, sai muka tserar da su, wa man nasha, da wanda muka so tserarwa, wa ahlaknal musrifin, muka kuma halakar da waɗanda suka ƙetare iyaka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya gaskata wa manzanninsa alkawarin da ya yi musu da cewa zai halakar da maƙiyansu kafirai waɗanda suka ƙaryata su, inda Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari da cewa lanuhlikanna zalimin, lalle tabbat haƙiƙa za mu halakar da azzalumai. Allah ya cika wannan alkawarin, ya halakar da su, ya kuma taimaki manzanninsa a kansu, ya tserar da waɗannan manzanni da waɗanda suka bi su daga cikin muminai. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya halaka dukkanin waɗanda suka ƙetare iyaka wajen kafirci da shirka da saɓan Allah da zalunci da ƙaryata manzanni. Allah ya kawar da su, ya hallaka su baki ɗaya. Almusrifuna ko almusrifina ana nufin almufrituna fi takdhibillah, waɗanda suka kai iyaka wajen ƙaryata Allah da ƙaryata manzannin Allah da dogewa akan abin da suke yi na kafirci duk da irin wa'azin da ake musu, har azabar Allah subhanahu wata'ala ta sauka a kansu. Wani alkawari ne da Ubangiji ya cika wa manzanninsa, kuma alkawari ne da yake tare da kowaɗanne al'umma za su tsaya kan gaskiya, to komai ta kai ta kawo da yadda aka yi artabu, ƙarshe dai Allah zai ba su nasara. Wala qad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Wannan kalmar Allah ce da ta riga ta gabata, wato sunnar Allah ce, sunna ce kauniya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara ta cewa duk sanda wato aka ƙaryata manzannin Allah, duk sanda aka tsaya aka toge wajen ƙin bin Allah da manzanninsa, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba da nasara ga waɗanda suke manzanni da kuma mabiyansu. Wa innahum lahumul mansurun, su ne za su yi nasara, wa inna jundana lahumul ghalibun. Wani albishir ne kuma gargaɗi ne. Albishir ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran muminai waɗanda ake nuna musu tsangwama da ƙiyayya a garin Makka lokacin da wannan aya ta sura take sauka, ake nuna musu ƙiyayya. Allah yake gaya musu cewa zai cika musu alkawarin da ya musu na nasara. Sannan kuma gargaɗi ne, gargaɗi ne ga su waɗannan maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ta faɗa da shi, suke gaba da shi, cewa abin da ya samu waɗancan mutane na farko waɗanda suka yi faɗa da manzannin Allah shi zai same su Idan ba su tuba suka koma ga Allah ba. A cikina akwai wa'idi, akwai alkawari na narko, tunda a can baya sun ce falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ya zo mana da aya kamar yadda aka aiko wa wato na farko. Wato kamar ana gaya musu cewa idan har abin da kuke sha'awa shine irin abin da ya samu mutanen farko, to ku tambayi, shi yasa kuka tambayi manzon ku cewa shi ma sai ya zo muku da irin wannan aya, to ku sani da ku da su duk wato ɗaya kuke. Yadda kuka ƙiyarda ku bi manzo sallallahu alaihi wa sallama, haka nan su ma suka ƙiyarda su bi manzanninsu, kuma da suka nemi a kawo musu wata aya, Allah ya ansa wannan kira nasu, ya saukar musu da ayar. To ƙarshe kuma da ba su yi imani ba an hallaka su. Don haka irin abin da ya same su kuma irinsa ne zai same ku. Don haka a manzo, kamar Allah yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya jira, ya saurara, ya ga irin abin da ya sami waɗanda suka gabace su, su ma kuma su saurara su ga abin da zai biyo baya. Qul fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, kace ku jira ku saurara, ni ma ina tare da ku, ina tare da ku cikin masu jira su saurara. A nan a cikin ayar za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa thumma sadaqnahumul wa'da fa anjaynahum wa man nasha. Wa man nasha din sai aka kashi da sigar istiqbal, wato sigar fi'ili mudari'i. Wa man nasha, da wanda za mu ga damar tserarwa. A nan akwai abin da ake kira al-ihtibak a balagar larabci. Al-ihtibak shine an yuhzafa fil awaili ko min al-awaili ma jaa nadhiruhu aw muqabiluhu fil awakhir, wa an yuhzafa fil awakhir ma jaa nadhiruhu aw muqabiluhu fil awail. A goge wani abu a farko wanda akwai wani abu kwatankwacinsa da ya zo a ƙarshe wanda zai nuna abin da aka goge, ko a goge a ƙarshe abin da akwai kwatankwacinsa ko irinsa da ya zo a farko da zai nuna abin da aka goge a ƙarshe. Kamar inda Allah yake cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ay fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah. An shafe kalmar mu'mina saboda kalmar kafira da ta zo a gaba tana fassara cewa wannan ƙungiyar farko mu'minai ne, cewa ukhra kafira. قد كان لكم في آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله، أي فئة مؤمنة تقاتل في سبيل الله. سنكشي وأخرى كافرة، وأخرى كافرة أي تقاتل في سبيل الطاغوت وتقاتل في سبيل الشيطان. Saboda a baya can an faɗi cewa ita waccan ta farko tuqatilu fi sabilillah, kaga ta biyu za ta zama tuqatilu fi sabili ash-shaytan. Saboda ka an goge a farko abin da a ƙarshe wani abu yake nuna shi, shine mu'mina, wanda kalmar kafiratun take nuna cewa akwai mu'mina a fi'a ta farko. Sannan kuma a fi'a ta abin nan a fi'a ta farko an cewa tuqatilu fi sabilillah, sannan a fi'a ta biyu sai ba a faɗa ba, dan wannan abin da aka faɗa zai nuna wannan da aka goge. Wa sarabilu taqikumul har wa sarabilu taqikum ba'sakum. Kaga sarabila taqikumul harra, idan akwai tufafin da suke kare mutum daga zafi, to lalle akwai waɗanda kuma za su kare shi daga sanyi. Sau haka ba sai an faɗi sanyin batun da aka faɗi zafi, an san cewa akwai ma kayan sanyi. To wannan shi ake kira a larabci al-ihtibak. To a nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce thumma sadaqnahumul wa'da fa anjaynahum wa man nasha'u, wato aka zo da sigar wa man nasha, takdirin sa fa anjaynahum wa man shi'na wa nunajji rasulana wa man nasha'u minkum. Fa anjaynahum wa man shi'na, man shi'na din an goge shi saboda man nasha da aka kawo na gaba zai iya nuna shi. Sannan kuma ce wa nurajji rasulana wa man nasha, sannan muka tsirar da su da wanda muka ga damar tsirarwa, kuma za mu tsirar da manzansa da waɗanda muka za mu tsirarwa daga cikinku. Wannan kamar ana ƙara nuna musu cewa daga cikinsu za a samu waɗanda za su yi imani nan gaba, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsirar da su daga kamu da azaba ta duniya da ta lahira. Kuma haka ya faru, domin daga cikin waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da wannan aya ta sauka, A cikinsu akwai waɗanda aka samu kuma sun yi imani daga baya, an yi kuma ta samu mu'minai a haka haka har zuwa lokacin Fathu Makka, inda suka shiga addinin Allah, da dama daga cikinsu suka karɓi musulunci. To wannan duk yana daga cikin lutufin Allah da rahamarsa ga bayinsa wajen yadda yake kwaɗaitar da su imani. Shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala za mu ga cewa a ƙarshen ayar sai cewa ahlaknal musrifi, sai aka ka sigar madi, wa ahlaknal musrifi, ba a ce wani hulikul musrifi ba, da a nuna abin a hikaya ce ta wasu al'ummu da suka ƙaryata manzanninsu kuma Allah ya hallaka su, wanda yake nuna cewa su waɗannan al'umma Allah bai zai hallaka su ba irin hallakawar da yawa mutanen farko ta gaba ɗaya ya tumɓuke su. To amma duk da haka akwai tsoratarwa, akwai tsoratarwa duk da ba a faɗi irin azabar da za a yi musu ba, to amma kuma akwai tsoratarwa a cikin yin wannan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Lalle haƙiƙa mun saukar muku da littafi wanda a cikinsa akwai ɗaukakar ku, afala ta'qilun, yanzu ba kwa hankalta ba. Wato bayan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da hujjojin da suke tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da bayanin cewa shi ma kamar sauran manzanni ne masu girma da Allah subhanahu wataala ya aiko, ba ya da bambanci da su wajen halittarsa, shi ma mutum ne kamar su. To sai kuma Ubangiji subhanahu wataala a nan sai kuma yake tabbatar da falalar Alkur'ani, ya kuma tabbatar da amfaninsa ga mutane. Bayan a farkon aya, farkon sura, Allah subhanahu wataala ya ambaci yadda suke bijirewa Alkur'ani, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum, cewa duk wani ambato ko kuma wani zikiri, wato Alkur'ani da ya zo musu ko aya ta zo musu daga ubangijinsu sabuwa, za su saurare ta suna wasa, lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna gafalallu. To a nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa musu darajar shi wani Alkur'ani da suke bijirewa, kuma kamar ansa ce ake sake ba su sabuwa ta waccan magana, falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ya zo mana da wata aya da take tabbatar da manzancinsa kamar yadda aka aiko da manzannin farko. A nan kamar ana farkar da su cewa ga aya babba da ya zo muku da ita wacce ba a taɓa samun wani manzo ya zo da irinta ba. Kuma a nan ana nuna rashin hankalinsu har ila yau da rashin tunaninsu da toshewar basirarsu, ta yadda ga ayar da tafi kowace aya amma sun tafi suna neman wata aya daban. Shi yasa a ƙarshen ayar da ce afala taqilun, ba za ku hankalta ba, ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, haƙiƙa mun saukar muku da littafi wanda a cikinsa akwai ambatanku, akwai ɗaukakarku. Dhikru a nan da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara shi da asharaf wal rifa'a wal makana, wato a cikin Alqur'ani yana tattare da abin da yake da ɗaukakar ku ce kuma matsayinku ne da darajarku. Wannan fassara, wato fassara azzikir da asharaf, ta zo daga bakin Abdullahi dan Abbas kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito a tafsirinsa. A hakanan wasu daga cikin malaman tafsiri sun rinjayar da wannan fassara kamar Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa, kamar Al-Qurtubi a nashi tafsirin, da Al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil, da Shaukani a Fathul Qadir da sauransu, duk sun zaɓi wannan tafsiri cewa fihi zikrukum ana nufin fihi sharafukum, wato a cikin Alkur'ani akwai ɗaukakar ku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani wanda ya ƙunshi tunatarwa da faɗakarwa da jan hankali da karantarwa ga al'ummar Larabawa da sauran al'ummu akan abin da yake wato gyara ne da kuma ɗaukaka a cikinsa. Akwai izzarsu, akwai abin alfaharinsu, akwai ɗaukakarsu, matuƙar dai za su wa'azantu da abin da yake cikinsa na labarai na gaskiya da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, da duk abin da ya bayar a cikinsa za su yarda da shi, su ƙudurce shi a matsayin aƙida, sannan su yi aiki da abubuwan da ya ƙunsa na umarni da hani. To idan suka yi haka, babu shakka darajarsu za ta ɗaukaka, al'amarinsu zai yi girmama, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Lalle shi Alqur'ani la dhikrun laka, wato ɗaukaka ne gare ka, Wa liqaumika, da mutananka. Wa sawfa tus'alun, kuma da sannu za a tambaye ku. Albiqa'i a cikin littafin sa Nazmud Durar fi Tanasub al-Ayi was Suwar yake cewa fihi dhikrukum tiwala ad-dahr bil khair in ata'tum. In kun bi Allah, to a cikin Alqur'ani akwai ambatanku da alkhairi tsawon zamani, wato kowane lokaci in aka tashi batunku to za a faɗi alkhairi a kanku. Wa shar in asaitum, kuma a cikinsa akwai ambatanku da sharri matuƙar dai za ku saba musu tsawon zamani, wato tsawon lokaci. Wa bihi sharafukum ala sa'iril umam bi sharafi ma fihi min makarimil akhlaq. Sana a cikin Alƙur'ani akwai girman ku da ɗaukakar ku akan sauran al'ummu saboda abin da ya ƙunsa na kyawawan ɗabi'u allati kuntum tatafakharuna biha, ɗabi'un da kuke yin alfahari da su. Wa bi sharafi nabiyyikum, da kuma ɗaukakar da annabinku ya samu. Allah subhanahu wata'ala ya masa wannan zaɓi da babu zaɓin da ya kai shi, ya ba shi wannan matsayi da babu matsayin da ya kai shi, ya ba shi wannan Alƙur'ani da babu ayar da ta kai shi, wanda kuma ku a maimakon wannan abin ya zama muku abin alfahari, sai ya zama abin da kuke suka, kuna ta cece ku ce a kansa. To a nan akwai tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne, sannan kuma abin da ya ƙunsa abubuwa ne masu amfani, wanda su waɗannan da ake karanta musu suna bijirewa, suka kasa ganewa, idan su ya makance suka kasa ganewa, kamar da Allah ce ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum, kamar da farkon surar ta bayyana. Dan a faɗakar da su kuma a zaburar da su, a farkar da su daga wannan ɗimuwa da suke ciki, aka yi amfani da adawat na ƙarfafa magana wajen kawo wannan jumla musta'nafa, ta zama jumla ce sabuwa, ba ya adafinta ma akan kowace jumla ba. Laqad anzalna ilaykum, ba a ce wa laqad anzalna ilaykum ba, dan ta zama jumla ce mai cin gashin kanta, don ta zanto jumla ce wacce za ta jawo hankalin su fahimci wani abu babba da ta kunsa. Shi yasa bata zo ma ma'tufa akan kowace jumla ba, duk da cewa ta fuskar ma'ana tana da alaka da duk ayoyin da suka gabata, domin duk ayoyin da suka gabata suna magana akan bijirewa Alkur'ani da bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai suke ta yi, tare da ayar da ya zo musu da ita suna neman wata aya daban. To wani aya ta zo don ta tabbatar da cewa ga ayar da tafi kowace aya da suke buƙata su sani, ga ta ta zo musu. To amma kuma duk da haka sai ba a adafinta ba akan ayoyin da suke baya, sai ta zo jumla musta'nafa, wato sabuwa ce ba kamar ba ta da alaka da sauran. Ce laqad anzalna ilaykum, sannan ta fara da lamu tahqiq ko lamul qasam da harfu tahqiq, shine la, sannan kuma ga qad, sannan aka ce anzalna ilaikum, ilaikum kai ka ce su aka saukarwa, kamar yadda aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma haka mala'ika zo musu wahayin kai tsaye ba tare da wasiɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka nuna saukarwar ma kamar wato su aka yi wa ita. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, don dai a nuna musu cewa wannan saukarwar an yi ne domin su, kuma an yi ne domin kiransu zuwa ga abin da wannan Alkur'ani ya kunsa na amfaninnika da maslahohi masu yawa. Shi yasa sai ta zo da wannan siga ta ilaikum, kai tsaye zuwa gare su. Sannan za mu ga kitaban an kawo shi na kira da ana nufin Alkur'ani, wanda sun san shi littafi ne da aka saukar, kamar da a farkon Suratul Baqara Allah ce zalikal kitabu la raiba fi, sai zo da ismul ishara, sannan kuma ga alkitab din ya zo da ta'rif. Amma a nan sai zo na kira, na kira dan ayi nuni zuwa ga wasu abubuwa manya guda biyu. Na farko dai su fahimci cewa wannan littafi yana da girman sha'ani domin littafi ne na shiriya, kamar da Allah ce hudan lil muttaqin inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Saboda littafi ne na shiriya. Sannan kuma littafi ne wanda yake aya ce, mu'ujiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wadda babu wanda iya kawo kamarta, duk da ƙalubale da aka yi ta yi da kiraye-kiraye kan cewa duk wanda yake da iko ya kawo wani abu kwatankwacin ta ya kawo, ba a samu hakan ba. Saboda haka sai aka kawo shi da wannan siga. Sannan aka ce zikrukum, Qad anzalna kitaban fihi dhikrukum, aka yi idafar dhikr ba gare su, wato idafatul almasdar ila maf'ulihi. Dhikrukum ay tadhkirukum wa sharafukum, yanzu ne cewa wannan abu yana kunshe da ambatanku da ɗaukakarku da girmanku, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa rafa'na laka dhikrak, muka ɗaukaka maka ambatanka, wato ɗaukakarka. Don a nuna musu cewa wani alƙur'ani wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓe su da shi a cikin sauran al'ummu da Allah subhanahu wata'ala ya bayan ƙasa. Su ya zaɓa ya saukar da wani alƙur'ani kai tsaye zuwa gare su, wanda yake ƙunshe da matuƙar abin da yake salaha, wato maslaha da gyara a rayuwarsu. Sannan ya saukar da su da harshensu, bilisanin arabiyyin mubin, da harshensu na larabci wanda suke magana. Sannan kuma ya saukar da shi akan wani mutum ɗaya daga cikinsu, ba wani bare ba, ba wani bako daga wani gari ba, a'a, ɗaya daga cikinsu wanda sun san shi, sun san asalinsa, sun san komai nashi. Kama arsalna fikum rasulan minkum, ce kamar yadda muka aiko muku da manzo daga cikinku. To saboda duk wannan yana ƙunshi cikin jingina zikrukum ɗin da aka yi zuwa gare su, don a nuna musu cewa wani abu ne wanda ya kamata ya zamo abin alfahari gare ku, ba abin jayayya ba. Ya kamata ku zanto ku kafi kowa fahimtarsa. Don haka wannan abu ne wanda duk mai hankali ya kamata ya riske shi. Bai kamata a ce har an tsaya ana ta ƙoƙarin sai an ganar da ku ba. Ya kamata ku riski haka da tunaninku da hankalinku, tunda abin nan da aka saukar na Alkur'ani da yaranku ne, da harshenku ne, mai karanta muku shi daga cikinku yake, ba daga wani guri daban ba. To amma duk da haka kun kasa ganewa, ina hankalinku ya tafi? Shi yasa Allah ce afala taqilun, yanzu ba kwa hankalta ba, ba za ku gane cewa darajar ku da ɗaukakar ku da shiriyar ku da gyaran ku da ci gaban ku yana cikin wani Alkur'ani ba, ku yi imani da shi, ku tsaya ku yi tintintini akan ma'anoninsa, kuma ku yi aiki da abin da yake cikinsa. Afala ta'qilun, wannan inkarun ne tawbihi, wato tsawatarwa da tsawatar da su ake yi da wannan jumla, cewa yanzu ba kwa hankalta ba. Sannan kuma akwai zaburarwa har ila yau a ciki akan cewa su yi tunani game da al'amarin Alkur'ani da abubuwan da yake cikinsa na fannonin wa'azi iri-iri, da tsoratarwa da jan kunne da kwaɗaitarwa da labarurruka iri-iri waɗanda suka faru a baya da waɗanda za su zo nan gaba. Saboda haka afala ta'qilun, ana akwai inkari ga yadda suka watsar da hankalinsu, kuma ga duka fassarorin guda biyu da aka yi wa ayar, na wato aka yi wa kalmar zikrukum, cewa ko dai sharafukum ko tazkirukum, cewa a cikin Alkur'ani akwai ɗaukakar ku ko kuma akwai faɗakar da ku da jawo muku da wa'azi gare ku. Duka ma'anonin guda biyu suna da alaƙa kai tsaye da wannan wato zargi ko kuma wannan tsawatarwa da Allah ya na cewa afala taqilu. Domin wanda aka ce ga wani abu na shiriya ya zo masa amma kuma bai shiryu ba, wannan bai sa ya shiryu ba, babu shakka wannan za a yi tunanin ina hankalinsa ya tafi, anya hankalinsa yana tare da shi. Haka nan mutumin da abin da zai zanto ɗaukaka gare shi ya zo masa, abin da zai ƙara ɗaukaka mishi ambatansa da sha'aninsa ya zo masa, amma kuma ya watsi da shi, bai ba shi muhimmanci ba, to babu shakka wannan ma akwai su'ut taqdir tare da shi, bai tsaya ya kalli abin yadda ya dace ba. Shi ma kaga ya cancanci a zarge shi, a tsawatar masa da afala ta'qilun. Kuma har ila yau ana akwai ƙoƙarin gamsar da su cewa Alƙur'ani ya fi dukkan ayoyin da suke tambayar a kawo musu irinta. Duk wani abin da suke so a kawo musu na ainihin aya da take tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da yake cikin Alƙur'ani ya ƙunshi wannan fiye da abin da masu ke nema. Shi yasa aka zo da jumlar da alƙasam da kuma harfin tahqiq, kamar yadda Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Awalam yakfihim, yanzu ashe bai ishe su ba, bai ishe su ba anna anzalna alayka alkitab, cewa lalle mu mun saukar maka da littafi yutla alaihim, wanda ake karanta musu, shine Alqur'ani. Wannan ba zai ishe su ba.
Akwai abin mamaki a ce suna neman wani abu bayan wani alkur'anin da Allah ya aiko musu, suna neman wani abin da shi zai zama hujja akan gaskiyarka, tare da wani alkur'ani gashi ana karanta musu shi suna jin abin da ya kunsa, wani abu ne da ya fi ƙarfin gaban mutum ya kawo wani abu kwatankwacinsa. To don haka kalmar afala ta'qilun ta dace da matsayin da suka samu kansu a ciki, kuma take nuna wautarsu da toshewar basirarsu. Sun kasa gane abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su. Ya ba za su yarda su yi aiki da abin da yake cikin Alkur'ani ba, duk da yana ɗauke da abin da zai iya ɗaukaka darajarsu a duniya da lahira? Da suna da hankali tabbas, to da kuwa sun kowa riko da wani Alkur'ani da rungumarsa kafin kowa ma ya rungume shi. To amma tun da har suka ƙi, suka kama bin wasu hanyoyi daban na faɗa da abin da Alkur'ani ya zo da shi, na suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kiransa da sunaye iri-iri, wannan yake nuna cewa babu shakka hankalinsu ya rabu da jikinsu, kuma ba sa aiki da hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wato misdaƙin wannan aya shine abin da ya faru ga muminai waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka wa'azantu da abin da Alkur'ani ya zo da shi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka biyo bayansu, wanda suka samu ɗaukaka, suka samu daraja, kuma suka yi suna, darajar da da yawa daga cikin sarakunansu ba su same ta ba lokacin jahiliya, amma ga shi ɗaiɗaikunsu sun same ta. Babu shakka wannan abu ne sananne ga duk wanda ya karanci tarihin musulunci, ya san da irin wannan, ya san irin darajar da suka samu ta hanyar Alkur'ani, ta hanyar riko da shi da aiki da shi da shiryuwa da shiryarsa da tsarkaka da tsarkin da yake cikinsa, wanda kuma ya kauce masa ya samu ƙasƙanci da tozarta, ya kuma kasa samun rabo na duniya da lahira. Mu'jiza Alkur'ani babu shakka mu'jiza ce wacce take buɗaɗɗiya, buɗaɗɗiya ce tunda bata taƙaita akan wata al'umma banda wata al'umma ba, bata taƙaita akan al'ummar da suka ganta ba, wato ba daidai take da sauran alkhawariqul maddiya ba, abubuwa da ake gani baro-baro wanda aka ba wa annabawan da suka gabata, kamar sanda Annabi Musa alayhi salam da hannunsa, kamar mu'jizar Naqatu Salih da mu'jizar Annabi Isa alayhi salam, waɗanda wani abu ne wanda ya taƙaita akan mutanen da suka rayu tare da shi, suka ga sanda abin ya faru, su ne suka ga ayoyin, su suka ga abubuwan mamakin da suka gani, amma duk wanda za su zo baya sai dai su ji labarinsa. Saɓanin mu'jiza Alƙur'ani, ita mu'jiza ce maftuha mustamirra, tana nan baqa'id dar, ba za ta yanke ba, kuma ba ta kaita akan waɗancan mutane kaɗai ba. Har gobe gashi Alƙur'anin ake karantawa, kuma abin da yake kunsa da shi har yanzu yana nan ciki, abubuwan da suke ciki na wa'azi da faɗakarwa da jan hankali da tunatarwa da gyaran zukata, wani abu ne yana nan. Haka na abin da yake ciki na tsare-tsaren zamantakewa na rayuwa ta ɗan adam a matsayinsa da ubangijinsa, tsakaninsa da ‘yan uwansa bayi, tsakaninsa da gidansa da iyalansa, tsakaninsa da maƙotansa da ‘yan uwansa, da kasuwancinsa, da tsare-tsarensa na zamantakewa, da tsare-tsarensa na tattalin arziki, tsare-tsarensa na shugabanci, da duk wani abin da ɗan adam yake buƙata a matsayinsa na mutum shi kaɗai, ko a matsayin al'umma na al'umma, ko a matsayin ƙasa da ƙasa. Wannan duka Alƙur'ani ya ƙunsa, kuma har kullum karanta sa ake yi, har kullum bincike ake a kansu, kuma har kullum ƙara gano hikimomi da maslahohi da suke ciki. Babu wani abin da ya ragu ko ya ja da baya, har kuma gobe ƙara gano waɗannan abubuwa ake. Wannan in ka ɗauke batun abin da ya ƙunsa na kyan zubi da kyan fasaha da kyan tsari da irin balagar da take cikinsa, wanda babu wani harshe da ya iya kaiwa ga haka. Dukkan wani mai hikima ko mai fasaha ko azancin magana ko wanda yake yi yana birgewa ya kasa yin wani abin da ya kama da Alkur'ani. Wannan kadai ya isa ya nuna cewa Alkur'ani ne wanda mu'jiza ce wacce take maftuha, mu'jiza ce buɗaɗɗiya wanda kuma ba a taɓa samun irinta ba. Wani Alkur'ani da shi Larabawan farko suka samu ɗaukaka lokacin da suka ɗauki saƙon da yake cikinsa suka shiga gabashin duniya da yammacin duniya. A gabanin Alkur'ani ba su da wani daraja, ba su da wani ambato, ba su da wani matsayi da ake faɗarsu.
Ba su da ma wani abin da za su iya ƙaddamarwa da ɗan adam a matsayin ga wani abu da zai ƙara wa ɗan adam ci gaba, ga wani matsayi, ga wani abu da in sun zo da shi za a san su kuma za su yi suna da shi. Ba su da shi. Larabawa a rayuwarsu kafin zuwan musulunci, banda yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace, babu wani abin da ya yi suna ya yi yawa a cikinsu. Ɗan abu ƙanƙani yana iya haifar da yaƙi da za a ci shekaru masu yawa ana yi, kuma ba wani abin kirki ba. Harbul Basus, irin harbul Dahis wal Ghabra, harbul Fijar, duk kowane yaƙe-yaƙen nan in ka ji sai ka ji cewa abu ne wanda bai taka kara karya ba, amma kuma ya zamo abin faɗa aka yi ta yi babu ƙaƙƙauta, kamar harbul Basus wanda ya zanto tsakanin Banu Taglib da Banu Bakr. Taglib da Bakr, Taglib da Bakr a abna'u a'mam ne, ‘ya'yan baffanni ne. To amma saboda wata mata da kira Basus, an kashe mata wata abin nan ɗinta, a taguwarta, raƙumarta, wani da ake kira Kulayb ibn Rabi'a daga ƙabilar Bani Taglib ya kashe mata ita, daga ƙabilar Bani Bakr, wato kamar 'ya'yan baffanni ne, ko ma 'ya'yan baffanni ne. Sai ya kashe mata taguwarta. Da ya kashe mata taguwarta, shi kuma sai ɗan uwanta Jassas ibn Murra al-Bakri sai ya kashe shi, saboda ya kashe wa 'yar uwarsa taguwarta. Shi kuma ɗan uwansa Al-Muhalhal ibn Rabi'a shi kuma ya ce sai ya ɗau fansar kashe masa ɗan uwa da aka yi, Kulayb. To a dalilin wannan fa ƙabilun kusan sai da suka ƙara ƙarar da kansu. Shekara 40 suka yi suna yaƙi ba ƙaƙƙautawa. Waɗannan suka yi ma waɗannan hare-hare, su kashe mata da yara da tsofaffi da marasa lafiya, su ma waɗannan suka yi ramuwar gayya. Haka aka yi ta yi shekara 40, saboda asali in ka koma kuma sai ka samu wai an kashe wata raƙuma. To wannan ita ce rayuwarsu. Harbu Dahis da Al-Ghabra. Dahis da Al-Ghabra sunan dawakai ne guda biyu, dawakai ne na tsere. Tsere ne aka yi tsakanin kabilar Abs da Zubiyan. To a saboda wannan tseren rigima ta barke, kamar da muka sani, idan ana ƙwallo wani lokaci aka ci wasu su ce su ba su yadda ba, wani su ce ba su yadda ba, sai su faɗa ya barke a haka, ta faɗa ci faɗa ce. To su ma tsere ne aka yi tsakanin waɗannan dawakai guda biyu, Dahis da Alghabra. To da ƙarshe sai abin ya zama rigima, sai faɗa ya ɓarke tsakanin ƙabilar Abs da Zubiyan. Wannan faɗan shi aka yi ta yi shekara 40 akan kawai tseren abin nan. Halbul Fijar shi ma haka, ɗan abu ne kaɗan ya faru sai ɗaya kashe ɗaya, shi kenan tsakanin Quraish da Kinana a ɓangare ɗaya da kuma Qais Ailan su ma a ɓangare guda suka yi ta yi, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarci yaƙin yana matashinsa. Saboda ka kaga rayuwa ce wata ke ta faɗace-faɗace, ɗan abu ƙanƙani kenan sai ya sa ita zubar da jini ba ƙaƙƙautawa. Musulunci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya zo daidaita tsakaninsu. Sai ka ga irin in ka karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga irin cin mutunci da cin zarafi da aka riƙa wa musulmi a Makka. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai kuɓuta ba, yana sallah a zo a zuba masa abin nan kayan ciki, tumbi da sauransu a kansa, sahabbansa da ki wasu, a kashe wasu, a ɗaura wasu. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya ce zai yi ramuwa, kada ya taɓa kowa, kada a taɓa kowa. Wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kufu wa aqimus sala, ku riƙe ka hannayenku, kar ku ce za ku rama. Gaba ɗaya ta rushe wani ɗabi'ar da aka san Laraba da ita, ta ɗan abu ƙanƙani ya haifar da faɗace-faɗace a ita yi. Me ya canza su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in ba Alƙur'anin da ake karanta musu ba? Ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan wanda ya tada hankalinsa akan wannan. Kabila guda, kabilar Banu Hashim, ko gida guda, gidan Banu Hashim, a zo a sa su a cikin hisar, a rufe su, ba sai ba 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 babu ba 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 za a sayar musu ba, za a saya daga wajensu ba, ba za a taimaka musu da komai ba tsawon shekara guda. Ya aka yi duk aka samu irin wannan idan ba dan musulunci ya riga ya wanke zukata ba? Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka samu canji. Saboda ka Larabawa, idan ka koma tarihin su, za ka samu cewa al'umma ce wace ba ta da wani abin da take tinƙaho da shi a wancan lokaci da za ta yi alfahari da shi sama da abin da yake na balaga da fasaha da huɗuba da iya zance.
Amma sai gashi Alkur'ani ya zo ya canza su har sun zama wani abu. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar, lokacin da ya tafi Kudus, zai je karɓi makullan Kudus daga Abu Ubaida ibn Jarrah, bayan an gama yarjejeniya da manya-manyan fada-fada na Sham kan za a sallama masallacin Kudus zuwa ga musulmi. A lokacin da ya je, Abu Ubaida ibn Jarrah da wasu daga cikin manyan jagorori, kwamandoji suka tare shi. Yana kan tago, yana kan abin nan dabbarsa, yana kan dokinsa. Lokacin da ya zo wani guri wanda yake ɗan kududdufi ne, ruwa ne sai an ƙetara, sai ya sauka, sai ya cire takalmansa guda biyu, huffinsa da suke ƙafarsa, sai ya rataya a wuyansa, ya ɗage rigarsa ya shiga cikin wannan ruwa. Shine Abu Ubaida yake cewa, "Kai Amirul Mu'minin, kai wani babban abu. Yanzu a zo a ce mutanen nan su gamu da kai a haka, domin a matsayinka na Amirul Mu'minin, yadda suke jin labarinka abu ne da zai ba su mamaki idan sun ganka haka, domin za su so su ga wani mutum wanda yake cikin wata haiba, wata kama, amma kuma gashi yadda suka ganka." To shine sai yake cewa, "Kai, da dai wani ya kamata ya faɗi wannan, ba kai ba ya Aba Ubaida." Ce, "Nahnu ummatun, nahnu adhallu qaumin wa aqallu an-nas wa adhafu an-nas, fa'azzana Allah bil Islam, famahma ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi azallana Allah." Yake cewa ba kai ya kamata ka faɗi wannan magana ba. Wata ruwa ba yana cewa da wani ne ya faɗa, da na sanya shi ya zama darasi, wato da na yi masa abin da zai zama darasi ga wasu. Ce mu mutane ne mafi ƙasƙancin mutane, mafi raunin mutane, mafi ƙarancin mutane, amma lokaci ɗaya Allah ya ɗaukaka mu, ya ba mu daraja. Duk sanda muka ce za mu nemi wani abu na ɗaukaka ba a cikin abin da Allah ya ɗaukaka mu da shi ba, to sai Allah ya ƙasƙanta mu da shi. Wannan ita ce haƙiƙar al'ummar musulmi. Na farko sun samu ɗaukaka ta hanyar musulunci ne. Idan suka sake shi, ko in ce yayin da suka sake shi, suka zama a ƙasƙanci, suka koma fi zailul qafila, suka koma can bayan baya. Saka la yuzkaruna idza zukiru, in ana magana ba a kawo su. Wa yuqda al-amru hina taghibu taymun wa la yusta'dhanuna wa hum shuhudu. Ba sa nan za a zartar da al'amari, kuma suna nan ma ba a neman a ji ta bakin su. To haka suka koma yayin da suka saka Alkur'ani. Dukkan wata al'umma da ta ci gaba a duniya ta ci gaba yayin da ta sake addininta, amma al'ummar musulmi ita kuma ta ci baya yayin da ta sake addininta. Addinan sauran al'ummu saboda ba addini ba ne a gurin Allah, inna dina inda Allahil Islam. Addinai ne da za su ciyar da ɗan adam baya, za su wahalar da ɗan adam, su bautar da ɗan adam. Su haka sakin su shi zai sa su samu ɗaukaka, amma shi musulunci, sunnar Allah, sakinsa shi zai sa a samu ƙasƙanci. Saboda haka idan sauran al'ummu, mutanen Japan sun yi watsi da addininsu sun samu wani ci gaban duniya, mutanen Turai wanda suka yi wa addininsu bore, suka fatattaki malaman coci, suka samu wani ɗaukaka ta duniya, to su kuma musulunci, su kuma musulmi akasi, yayin da su kuma suka watsi da addinin su kuma sai suka kaskanta. Saboda haka kowace al'umma tana iya watsar da addinin ta samu ɗaukaka, amma banda musulunci. Wannan kuma sunnar Allah ce shar'iyya, sunnar Allah ce shar'iyya. Ya alkawarin zai ɗaukaka wannan al'umma, ya alkawarin zai bata ci gaba, zai bata nasara, zai amma da sharaɗin ta tsaya akan imaninta. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Saboda haka ɗaukakar ta shine riƙe wani Alƙur'ani da aiki da shi. Sakin sa kuma shine zai ja mata kaskanci, kaskancin da ba ta taɓa ganin irinsa ba, sai kuma sa koma ga Alƙur'ani. Saboda haka lokacin da Larabawa suka bar Alƙur'ani, musulmi suka yi watsi da shari'ar musulunci, shikenan albashariyatu kulluha takhallat anhum. Duk mutane ma sai suka yi watsi da su. Don haka darajar su sai ta zube, suka dawo fi zailil qafila, su ne a can ƙarshe, su ne a can ƙarshe. Mutane suna wa wasu, suna dakawa wasu a kansu. A da can lokacin da suna riƙe da littafin su, sai dai su ga wasu al'ummu ana wa wasu a kansu, amma ba su ba. Amma yanzu da suka saki abin da shi ne za su ƙaddamar wa da ɗan adam, za su ƙaddamar wa da duniya, kuma shi ne guzurin da babu wanda yake da irinsa sai su. Yayin da suka yi watsi da wannan, sai ya zanto sun dawo bayan baya.
Sai da mutu lokacin da suke cikin aminci, yanzu sun dawo cikin tsoro, lokacin da suke cikin ɗaukaka, yanzu sun dawo cikin ƙasƙanci. Wannan shi ne abin da ya kamata a ce al'ummar musulmi sun gane cewa a ci gabansu da ci gaban ma duk duniya gaba ɗaya yana tattare da wani Alƙur'ani wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya sanya shiriya a cikinsa, shiriya a kowane ɓangare, ta kowane sashi, ta kowane al'amari da ɗan adam zai buƙata, a cikin Alƙur'ani ne za a samu shiriya. Larabawa ba za su ci gaba da jinsinsu na Larabci ba don suna ba Larabawa kawai, wani ba zai ɗaukaka su su zama wani abu ba. Nasaba ita kaɗai ba za ta ɗaukaka mutum ba. Faman abta bihi nasabu, faman abta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Nabi ce duk wanda aikinsa ya daƙirar da shi ya koma baya, to nasabarsa ba ta ɗaukaka shi ba. Dan kawai yana jinsin Balarabe, haka zai tanƙaho da cewa shi Balarabe ne, ko yana jinsin kaza, ya tinƙaho da wannan jinsi kaɗai, ba aiki zai yi ba, to wannan ba zai ɗaukaka shi ba. Saboda haka dole ne in suna so samu su dawo da kansu, wato al'umma tana so ta dawo da kanta matsayinta, to dole ta dawo ta riƙe Alƙur'ani da abin da ya ƙunsa na shirya. Larabawa ba a san su ba a tarihin Larabci don suna Larabawa. Kalmar wane Balarabe ne, wane ba Balarabe ba ne, ba ta da wani ma'ana a ƙamus na ci gaban rayuwar ɗan adam. Kalma ce da ba ta da wata ma'ana, ce wannan Balarabe ne, wannan ba Balarabe ba ne. An san su ne lokacin da suke ɗauke da hazaratul Islam, lokacin da suke ci gaban musulunci, lokacin da suke ɗauke da fitila, fitilar da take haskaka yankin Turai ta gabas da Turai ta yamma duka, lokacin da ake kwararowa da ƙasashe daban-daban, manya-manyan ƙasashen Turai ake kwararowa ƙasashen musulmi domin a karanci wani abu na ilimi a wajensu. To a lokacin ne suke mutane. Wannan shine abin da a lokacin da Alkur'ani yake sauka ɗanyensa, kafirai suke rigima da shi, suna ƙoƙarin fito na fito da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da Allah yake gaya musu cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Hakika mun saukar muku da littafi wanda a cikin shi akwai ɗaukaka ku, ashe ba za ku hankalta ba? In ka duba ɗaiɗaikun Larabawa waɗanda suka yi suna har gobe ana faɗa sunayensu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka koma tarihinsu a jahiliya kaga su wane ne, a yaya suke. Sai na Umar, wane ne shi a jahiliya kafin zuwan musulunci? Wane ne shi? Kiwo yake fita da dabbobin mahaifinsa Khattab, in ya dawo ma ya yi ta wahalar da shi akan wannan, ya dake shi akan harkar kiwo, kiwon raƙumansa. Ba wani mutum ne wanda yake da wani matsayi da wani makana da cika ido a cikin Larabawa ba, ba shi da wannan. Sukan aike shi da jakadanci zuwa ga wasu ƙabilu, amma ba wani wanda ya tsoro ba a lokacin jahiliya. Amma ka duba lokacin da ya musulunta, sai gashi gaba ɗaya ya ja hankalin duniya gaba ɗaya bi abqariyatihi wa isabiyatihi, wa lam ara abqariyan yafri fariyahu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai gashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ragargaza daular Kisra da daular Kaisar, ya haɗa duka kayan sarauta su gaba ɗaya sun koma, ya kafa daula ta musulunci guda ɗaya. Wancan mutum wanda ake ganin shi ba wani abu ba, ba komai ba, ya zo ya haɗa daular manya-manyan dauloli, ya tashi daular musulunci a Iraq da Sham a lokacinsa. Sai gashi ya zo da kyakkyawan tsari da kyakkyawan hanyar gudanarwa wanda ba a santa a wajensu ba. Baya ga abin da ya yi fice a kansa na takawa da tsoron Allah da adalci, wanda har gobe ake misali a kansa. Mai fito da Umar Ibn al-Khattab, wanda yake a jahiliya wani mutum mai kiwon dabbobi, ya zama Umar Ibn al-Khattab al-Abqari al-Adil, wanda duniya take misali da adalcinsa da iya gudanarwarsa? Ba komai ba ne ya fito da shi sai Alkur'ani. Khalid ibn al-Walid kafin ya shiga musulunci ya taso matashi ne daga cikin samarin Qurayshawa waɗanda suke da jarumta, ana amfani da su wajen yaƙe-yaƙen ƙabilanci. Shugabannin ƙabilu suna amfani da su wajen kai farmaki da ƙabilanci da sauransu. Ya samu karɓuwa a wajensu. Sai ga shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bayan musulunta sai ya zama saifu min suyufillah, takobi daga cikin takubban Allah, yana walƙiya. Ya zanto babu wani abin da yake tsaya gabansa face ya bi ta kansa. Ya zanto kasa'iqa ala rum, Ya yi kace-kace da Romawa a Sham, ya bar tarihin da har gobe ake ambatansa, kuma babu wanda ya isa ya bice wannan tarihi. Shine Khalid ibn al-Walid, saurayi a cikin samarin Qurayshawa wanda ba wani abin a zo a gani ba, musulunci ya mai da shi ya zama wani abu. Abu Ubaida ibn al-Jarrah, abinda aka san shi da shi mutum ne mai mutumin kirki ne, marar son rikici, mai sauƙin kai, mai sauƙin hali. Sai gashi a musulunci ya zama babba daga cikin kuwat wanda ya jagoranci runduna ta musulmi, har ya zanto ya girgiza rundunar Hirakal Asham, ya karya kadararsa har zanto Baitul Maqdis ana maganarta a lokacin khalifancin Sayyidina Umar. Ya zo ya karɓe shekara ta 15. Wannan Abu Ubaida ibn Jarrah, wanda kafin zuwan musulunci an dai san shi mutum ne mai amana, mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne marasa rigima. Amr ibn al-As, wanda yana daga cikin uqala'i Quraysh, mutane masu hankali da zurfin tunani a cikin Qurayshawa. Tuna lokacin yana jahiliyarsa kafin musuluntarsa, shi fa ne da wanda aka tura su zuwa Habasha akan cewa su je su dawo da musulmin da suka yi hijira zuwa Habasha. Suka je, amma da ƙarshe suka dawo ba tare da sun ci nasara ba, duk da wannan hankalin da tunanin da wayen da ake ga yana da shi. Amma kuma bayan musuluntarsa sai gashi shine ya jagoranci runduna wacce je ta buɗe ƙasar Masar. Da zamana a Masar ya zanto yana da kyakkyawan ambato. In ana maganar musulunci a Masar, dole a faɗi Amr ibn al-As, shi ya shigar da musulunci Masar. To haka za ka bi ɗaiɗaikunsu, kowanne za ka samu. Sa'ad ibn Abi Waqqas, in ka karanta tarihin Laraba ba za ka je ambatan Sa'ad ibn Abi Waqqas ba kwata-kwata. Amma sai ga shi bayan musuluntarsa ya zama babban jagora ne, komanda ne, wanda ba za a yi maganar Fathul Mada'in face sunansa ya zo. Duk sanda za a yi maganar Fathul Iraq da Fathul Iran, wato shigar da musulunci Iraq da Iran da karya daular Kisra, to dole sunan Sa'ad ibn Abi Waqqas zai zo, wanda aka bayan haka a jahiliya ba a san shi ya jagoranci wani rinduna ba ko ya zama wani komanda a cikin wata bataliya ba, a taɓa jin wannan ba. Amma musulunci yana zuwa ya bashi wannan daraja, ya bashi wannan ɗaukaka. Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha bawa ne aka zo da shi Makka, aka sayar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saye shi, ya yanta shi, ya mai da shi kamar ɗansa. Ya karɓi musulunci, ya zan cikin musulmai na farko, ya samu wannan karantarwa ta Alkur'ani. Sai ga shi cikin ɗan lokaci ya samu ɗaukaka da daraja da zai jagoranci runduna zuwa ga Mu'ta, yaƙi da Rumawa, rundunar da a cikinta akwai irin su Ja'far ibn Abi Talib, akwai irin su Abdullahi ibn Rawaha, akwai irin su Khalid ibn Walid. Bawa wanda ake kawo shi ana sayar da shi a cikin kasuwa, sai gashi shine babban komanda na yaƙi wanda kuma ya jagoranci ta runduna wadda a cikinta da manya-manyan abin nan. Ɗansa shi ma Usama ibn Zaid, shi ma haka ya zo, shi ma ya jagoranci wata babbar runduna wanda a cikinta akwai manya-manyan sahabbai irin su Umar ibn al-Khattab. Duk menene ya ɗaukaka waɗannan? Babu abin da ya ɗaukaka su sai wani Alƙur'ani, wanda shi ne silar shigar su musulunci, shi ne silar samun wannan tarbiyya da suka yi. Hakanan za ka yi ta karanta sunaye waɗanda ba za su ƙare, list ne mai yawa: Abu Zar al-Ghifari, wane ne Abu Zar, al-Miqdad ibn Amr ko ibn al-Aswad, Abu Darda, Ammar ibn Yasir, Mu'adh ibn Jabal, Ubay ibn Ka'ab, silsilatun tatul. Haka yi ta ambatan su, wanda musulunci ya zo lulluɓe su da wannan karantarwa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka zama abin da suka zama, suka dawo daga cikinsu wasu suka zama manya-manyan malamai waɗanda ake karɓar ilimi a gurinsu, ilimin Alƙur'ani, ilimin fiqh, ilimin shari'a da sauransu. Duk ba komai bane ya fito da su suka zama waɗannan shakhsiyya sai Alƙur'ani. Saboda haka babu shakka duk wanda ya yi tunani ya ga yadda al'ummar farko ta samu ɗaukaka da Alƙur'ani, zai yi tunani ya jiga cewa to ya aka yi al'umma ta baya ta zo ta yi watsi da Alƙur'ani bayan kuma shi ya ɗaukaka ta? Lalle faɗar Ubangiji "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun" magana ce wacce suke akwai jan hankali ƙwarai da gaske a cikinta.
Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.